Suratul Layli makkiyatun 21.
Suratul Fili makkiyatun 5 ayatin. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Adiyati makkiyatun. Suratul Tariq makkiyatun 17 ayatin. Bismillahir rahmanir rahim.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد.
Sai na ji bakin ciki a zuciyata cewa mijina ya zama shine gajere duka a tsakanin abokan shi, kuma shi ya fi su muni, kowa ya fi kyan fuska da tsari.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. نعم. Uwa mahalarta wannan wuri mai albarka, cikin wannan wata mai albarka, daidai wannan yammaci mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara buɗe wannan majalisi namu mai albarka da godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ba mu da abin da za mu yi masa in ba mu gode masa ba. Kuma mun gode wa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala akan rungumin da ya mana, akan cewa dukkan ni'imomin da ya mana, idan muka gode shi kenan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya yarda da mu. Mun gode masa akan wannan ni'imomi, mun gode masa akan ni'ima ta musulunci bayan ni'ima ta samuwa. Mun gode wa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala akan ni'ima ta imani. Mun gode wa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala akan ni'ima ta zamowar mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya sa muka ga waɗannan kwanuka masu albarka, wanda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala bai ya taɓar da bawa wanda ya tsaya tsayin daka yana roƙonsa a cikin waɗannan kwanuka. Muna fatan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi, ya karɓi addu'o'inmu, ya karɓi azuminmu da tsayuwanmu. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi dukkan amalul birri da ya mana muwafaqa da su a cikin waɗannan kwanuka, albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To, kafin mu ci gaba da bayani dangane da wannan aya da muka karanta yanzu, at-talaq marratani, wato cikon bayanin mu na jiya. Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, wato ƙarƙashin aya Inda Allah maɗaukin sarki wato yake bayanin zamantakewa tsakanin ma'aurata maza da mata, inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayanin cewa wajibi ne mata su yi wa mazajen su biyayya, su girmama su, su kyautata musu. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja wallahu azizun hakim. To ƙarƙashin ita wannan aya, wato shehi radiyallahu anhu ya ce a zamanin wani annabi daga cikin annabawa, wani mutum ya nema ga annabin zamaninsa cewa annabin na ya roƙa masa Allah tabaraka wa ta'ala. Sai annabin ya roƙa masa Allah kamar da ya nema. Sai Allah maɗaukin sarki ya faɗa wa annabinsa cewa ka gaya wa wani nan da ya ce ka roƙe ni, ni zan ba shi abubuwa guda uku, bukatu guda uku da kuma cikan buri. Don haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa annabin zamanin shi mutum ya ce kulli fulani, ka faɗa wa wani, inni a'taituhu thalasa hawa'ija yatamanna, ni zan bashi wato bukatu guda uku da yake buri, ma'ana zan bashi daman bukatu guda uku wanda duk abin da ya roƙa a cikin wannan bukatun to dama ce a gare shi, wato bukatarsa za ta biya. Wato zan bashi ma sha duk abin da yake so, amma salasatu ashiya, abubuwa guda uku kawai zan bashi daman ya roƙe ni, kuma cikin wannan ababen guda uku babu abin da zai nema wanda ba zan bashi ba. Zai samu abubuwan abin da ya nema kamar yadda ya nema din, kamar yadda yake buƙata. Faqala hatta ushawiru zawjati, shikenan sai ya ce to har na shawarci matata, ya ce zai shawarci matar shi akan wa'annan bukatun nan guda uku, menene ya kamata a roƙi Allah tabaraka wa ta'ala. Fa utiya, sai aka zo masa, wa qala laha fa'ata, sai ya zo gun matarsa. Shikenan fa'ata sai ya zo ga matarsa, wa qala laha, sai ya ce mata kunna natlubu min Allah talaban wal yawma jaa at-talabu min indillah. Yace da mun kasance mu muke neman bukatu a gun Allah tabaraka ta'ala, muna ta addu'a, muna faman Allah madaukin sarki ya karɓa mana. Yanzu kuma ga buƙatar da kanta ta zo mana daga Allah tabaraka ta'ala. Allah ya bani, ya faɗa wa annabin zamanin mu cewa ya gaya min, ya bani daman wato addu'o'i karɓaɓɓu guda uku wanda daga na roƙa zai biya min ainihin dukkan buƙatu da na roƙa. Shine na zo gunki in shawarce ki me ya kamata mu roƙa a wajen Allah tabaraka ta'ala. Shikenan wato wannan bayani yana tafiya ƙarƙashin abin da malamai suka ce ta'atun nisa'i nadama, wato bin wato biyar shawaran mata ko kuma biyar ra'ayin wato mata yakan gada da ainihin nadama. Shikenan da ya faɗa wa ainihin matar shi haka, qalat mar'a, sai macen ta ce abu na farko da ya kamata ka roƙa, an ya ja'alani ajmala nisa'il alami, wato ka roƙe shi ya maida ni na zamanto a zamani na babu mace mai kyau mai kwarjini irina. Shikenan wannan bawan Allah da yake yana tare da hau, shikenan sai ya yarda, sai ya wannan addu'a fada'a, sai ya roƙi Allah tabaraka ta'ala, Allah ka sanya matata ta zamanto a wannan zamani ba mace mai kyan irinta. Fasarat ajmala nisa'il alami, wato shikenan a take Allah madaukin sarki ya karɓi addu'an shi, sai ta waye gari ta fi matan zamanin baki ɗaya kyau. Mala albaita, sai ta cika gida da kyawu, ta cika ainihin ɗaki da kyau. Ma'ana shi mijin nata ko da yaushe ya kalle ta, masha Allah, ya tabbata wannan macen ta canza sosai, Allah madaukin sarki ya cika ta sosai. Faqamat tatahayya'u, shikenan da ta kalli kanta ta ga cewa tana da irin wannan kyawu, Sai kuwa ta miƙe tana shirye-shirye. Qala laha, sai mijin ya ce mata, ila aina, ina zaki? Qalat, sai ta ce, ila malikin yasluhu li, zan tafi wajen sarkin garinmu dan shi ya dace ya zama mijina ba kai ba. Qala laha, sai mijin sai ya ce mata, atawassalu ilayki, ina roƙonki Allah ta fa'ali haza, kake aikata haka mana. Wa alaha alaiha, ya matsa ya nace akan roƙonta akan cewa dan Allah ta fasa wannan niyyar da tata da ta ɗauka na cewa za ta fita ta je wajen sarki na garin. Fasarrat, sai kuwa ta kafe akan cewa ita kam ala an ta zaba ila maliki zalika zamani, ta ce babu fa wanda ya isa ya hana ta sai ta je wajen sarkin nan, domin tana ganin ita a irin wannan kyawu da Allah maɗaukin sarki ya mata da kwarjin da ya bata, ai bata dace da talaka ba sai sarki. Faqala, sai mijin to dada ya ga cewa ya yi amfani da damar da aka bashi ta farko buƙata ta biya, kuma ya roƙe ta, ya ga abin da macen take son ta yi, ya roƙe ta, ya roƙe ta bata yi ba, sai ya ce to babu makawa kenan sai dai in yi amfani da dama ta biyu. Sai ya roƙi Allah ya wato sai faƙala, sai ya ce Allahumma alhajatu saniya, ya Ubangiji buƙata ta ta biyu, an tamsakaha kirada, Allah ina roƙonka ka shafe ta, ma'ana ka canza mata halitta kamar da ta birinya. Faraja'at qirada, shike qirdatan, shikenan sai ta koma ainihin wato birinya. Kagan addu'a biyu ta tafi akan mace. Addu'a ta farko ta tafi akan ta, ya wato ya ji ya shawarce ta akan cewa an ba shi dama guda uku daga bakin annabin zamanin shi, cewa duk abin da ya roƙa har sau uku za a karɓa mishi. Ya ce sai ya shawarci matarsa, da ya je ya shawara sai macen ta fifita buƙatan kanta akan buƙatan shi ko kuma akan buƙatunsu su biyu duka. Sai ta ce ka roƙi Allah mana mai da ni mace kyakkyawar da zan fi kowace mace na wannan zamanin kyau. Shikenan sai kuwa ya bi shawaranta, sai ya roƙi Allah cewa Allah ya sa matar shi tafi kowace mace kyau. To shikenan bai san cewa ita mace matuƙar ta fahimci ita mai kyau ce, to shikenan fitina kuma ta tashi. Sai kuwa ta shirya tana shirye-shirye za ta fita, ya ce ina za ki? Ta ce wajen sarki. Ai ban dace da kai talaka ba, ni matan sarakai ce. Ya yi ta roƙonta, ya nace akan roƙonta, ta ce a'a. To da ya ga dai babu makawa suɓuce mishi za ta yi, sai kuma ya yi amfani da dama ta biyu, ya ce ya Allah ina roƙonka ka maida ta ta zama birinya, wai iyaka muni kenan ko? Shi kenan Allah ya karɓi addu'an kuma sai ta koma haka nan. Fuqidat hajatani, Maulana Shehu ya ce gashi an rasa buƙatu guda biyu, sarat tabki, sai macen ta waye gari bayan ta zama birinya sai take ta kuka. Qala, shikenan da ya ga hankalinta a tashe cikin halin da take ciki, ta koma dabba kuma tana kuka tana kuka. Sai kuma ya tambaye ta ya ce man ra'yul ana, to miye ra'ayi yanzu, me ya kamata a yi, miye ra'ayinki? Qalat, sai ta ce tasalullah, to ra'ayina shine cewa ka roki Ubangiji an yaruddani ila halati, ya maida ni hali na na farko in koma yadda nake tun farko kafin ka yi addu'a na yi kyau nan, wa abqa ma'aka, in wanzu tare da kai. Fasa'al Allah, sai yayi amfani da addu'a ta uku kuma dama ta uku, sai ya roki Ubangiji subhanahu wataala, fa'adat ila halatiha, sai kuwa ta koma zuwa ga halinta na farko, fa baqiyat ma'ahu, sai ta wanzu tare da shi. To kaga a nan ita wannan macen ta yaudare shi, shi ma kuma ya yaudaru. Misali, ba dan abin da ake faɗa cewa duk abin da ba rabo ba to gani ne. Ai kamata yi tunda ya san an ba shi dama guda uku, a kaddara ya kuskuren farko ya nemi shawarar matar shi me ya kamata a yi, kuma a kaddara macen ta dora bisa gadan zare cewa ya roki Allah, Allah mai da ta mace mafi kyawu a zamaninta, kuma sai ga kyawun ya zama mata fitina, tana neman ta sukuce mishi. To maimakon ya yi amfani da dama ta biyu ya ce Allah mai da ta birinya, ya yi addu'a mana cewa ya Ubangiji mallaka min ita mana, sai kuma bai yi wannan ba. Ka gani sai ya batan kai, sai ya ce Allah ya shafe ta ya mai da ta dabba. Yau in Allah ya mai da ta dabba yanzu shi kuma ko kallon ta yayi, sai ga ta waye gari tana ta kuka, hankalin ta tashi, kuma wai addu'a ta uku kuma sai ya nemi shawarar ta kuma me ya kamata in me ra'ayinki yanzu? Sai ta ce to yanzu ka roki Ubangiji ya maida ni hali na farko. To kaga dama guda uku masu tsada wanda ana iya samun duniya bi azafiriha, ana iya samun lahira baki ɗaya da ita, amma kuma duk sun tafi akan macen kuma ba ci riban komai ba, tunda macen ƙarshe da kuma ta dawo yadda take da kuma.
To kaga wannan kuskure ne. To shi yasa malamai suka ce bin ra'ayin wato mace ko kuma mata yakan gada da ainihin nadama. To amma duk tare da haka su ma matan da yake kamar mazan suke, ra'ayukan su daban-daban ne. Wata tafi wata hankali, wata tafi wata ilimi, wata tafi wata hange. Don haka shi namiji zai iya shawartar matar shi kamar da jiya muka yi bayani, kamar da shehi ya faɗa. Amma kuma lokacin da ka shawarce ta, sai ka ɗauki mafi kyawun abin da ta baka shawara a kai. Abin da ya zamana kuma mara kyau, shi kenan sai ka bar mata kayanta. Wannan shawartar ta da kake yi, wato wani abu ne da kake ƙara gyara zamantakewar ku wato a tsakaninku, amma ba yana nufin cewa dole duk abin da ta bayar na shawara sai ka bi ba ne. To Allah tabaraka ta'ala ya ce at-talaqu marratan, ay at-tatliqu alladhi yuraja'u ba'dahu, wato saki wanda miji ke iya kome da matansa bayan yayi marrata ne, so ɗaiɗai ne har sau biyu. In miji ya saki matarsa saki guda, to matuƙar bata ƙare idda ta ga jini na uku ba, to yana daman ya yi kome da ita, kuma ba a buƙatan wani sabon ɗarma arme ko wani abu, sai dai kawai ya shaidar da iyayenta kuma ya sanar da ita cewa na dawo da ke. Kuma aka ce shi wannan kome yana isuwa da ainihin kalma ma. Ko ma misali mijin da ya sake ta ɗin, bayan ya sake ta sai ya bulaguro, ya tafi wata ƙasa, daga baya sai kuma ya ga a ra'ayinsa ya dace ya dawo da matar shi, gashi kuma ba sa wuri guda, zai iya kiranta ya lallashe ta ce to wance na dawo da ke. Shikenan inda ya faɗi wannan ya sanar da ita cewa ya dawo da ita, shikenan ba wai lallai sai in yana nan ba, komai ya yiwu. To haka kuma in aka yi saki bayan na ɗaya aka yi saki na biyu, shi ma akwai wannan daman, ana da daman a yi kome da mace bayan an sake ta saki ɗaya, saki biyu, matukan ba kai saki uku ba. To saki in ya kai uku, ko a zama ɗaya a mahalli ɗaya a majalisi ɗaya, ko kuma a rarrabe daban-daban, to shi kenan macen ta nisanta ga ainihin mijinta da ya sake ta, babu daman ya dawo ya kome da ita, wato sawa'un ta ƙare idda ko bata ƙare idda ba, tun da ya riga ya sake ta saki uku, shi kenan ta sukuce masa, ba za ta sake halitta a gare shi ba sai bayan ta auri wani namiji daban kuma ya kwanta da ita kwanciya ta sunna. Sa'an nan kuma wato Allah maɗaukin sarki ya kawo saɓani tsakaninsu har suka rabu ba tare da ya sanya hannu ko baki a ciki ba, sannan kuma za ta sake dawowa ta halitta a gare shi. Sa'an nan kuma idan mutum ya saki macen shi saki ɗaya ko saki biyu, shi kenan sai kuma bai samu ya dawo da ita ba, ta ga jini ɗaya, ta ga na biyu, ta ga na uku, kaga ta kuɓuce mishi ko babu daman kome, shi kenan sai kuma bai yi sauri ya dawo ya sake neman aurenta ba, sai wani namiji ya arme ta, ta koma matan wani. To shi kenan ta da zama a gidan wani, ta haihu ba ta haihu ba, shekara nawa aka yi, sai Allah maɗaukin sarki ya ƙaddari rabuwarsu kuma da wancan sabon namijin. To shi wannan tsohon miji idan ya ji labarin tana zawarci kuma ta ƙare idda daga sakin da aka yi mata, sai ya dawo ya nemi armanta. To idan Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara armi tsakanin shi da ita, to ya sani fa igiya ɗaya ne kaɗai ya saura tsakaninsu. Wancan biyu da ya riga ya a can baya suna nan a cikin lissafi a aljihun shari'a. Kenan yanzu a wannan sake aurenta da ya yi, daga ya mata saki ɗaya, to shi kenan ya yi cikon saki na uku kenan, wanda dama biyu sun gabata. Haka in saki ɗaya ne ya mata da farko, daga baya Allah maɗaukin sarki ya sa wato ta ƙare idda bai komo da ita ba, wani namiji ya arme ta, to in ya dawo bayan an sake ta ya arme ta, to saki biyu ne ya saura tsakaninsu. Babu abin da yake ture wato wannan sai in saki uku ne ya mata. Idan saki uku ne, shikenan ta je ta auri wani namiji, sai Allah maɗaukin sarki ya kaddara suka rabu da namijin, shi kuma sai ya dawo sai ya sake aurenta sabon aure, to a nan ta dawo matar shi sabuwa kul, wato igiyoyin armensu guda uku suna nan. To Allah tabaraka ta'ala ce at-talaqu marratan, shi dai saki wanda ake da daman yin kome da mace a ciki sau biyu ne fa kadai. Man tallaqa imra'atan, duk mutum da ya saki mata, Falahu an yatazawwajaha marratan thaniya, yana da daman ya sake komo da aurenta, ma'ana ya kome da ita wato marra ta biyu. Wa in talaqaha thaniya, in ya sake sakin ta saki na biyu, falahu an tazawwajaha, yana da daman ya kome da ita. To Allah madaukin sarki ya ce daga wa'annan saki guda biyu, fa imsakun bi ma'rufin, to wato ko dai ya riƙe ta riko kyakkyawa, kar ya yarda igiyar nan guda ɗaya da ta yi saura ta tsinke. Ba da talakin sani, bayan saki na biyu, laisa illa al-imsaku faqat, babu wani abu fa face sai riko bi ma'rufin da kyautatawa, min ghairi dararin, ba tare da cutarwa ba. Abin da ake nufi da cewa ba tare da cutarwa ba, kai zamana ya sake ta, wato tana cikin idda bata kare ba, sai ya yi kome da ita, amma kuma ba wai dan yana son ta bai komen da ita ba, a'a, bai ya son wani arme ta ne, shi kuma ba zai yi kyakkyawan zama tare da ita ba, kar ya haka. Wato fa imsakun bi ma'rufin fa alaikum imsakuhunna ba'dahu. To bayan saki biyu sun gabata, to idan kuka yi kome da matan ku tun kafin su kare idda, to wajibi ne akan ku ku yi riko kyakkyawa da su ba'da talaqi sani, bayan saki na biyu, laysa illa al-imsaku faqat, babu wani abu fa sai riko mai kyau, bi ma'rufin kyakkyawa, min ghairi dararin, ba tare da cutarwa ba, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma saki, in sakin su za a yi kuma sai a yi saki kyakkyawa. Ma'ana idan miji ya san cewa bayan yawa macen shi saki biyu tana cikin idda, in ya san bayya ra'ayinta, bayya bukatanta, bayya shawanta sam, to kan ma ya yi kome da ita. Don komen da zai yi da ita, tun da bai ra'ayinta, ba ta cikin tunanin shi, ai komen da zai da ita ya zama to darar kenan, cutar da ita yake son yi kawai. Dan in ta dawo ba za ta yi zama mai kyau ba, shi kuma ya hana ta ta tafi zuwa ga wani wanda zai arme ta ya yi zaman alkhairi tare da ita. To amma in ya san cewa wato zai kome da ita ne dan su ci gaba da zaman arminsu kamar da suke a baya, to shi kenan wannan babu laifi a ciki. Allah maɗaukin sarki ya ba da wannan dama. Fa imsakun bi ma'rufin, wato ko dai riko da kyautatawa, aw tasrihun, ko kuma saki bi ihsanin da kyautatawa. Da riƙon da sakin duka ana son a yi shi da kyautatawa. Addinin musulunci bai yi umarni da wani abu ba face sai kyautatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah kataba al-ihsana fi kulli shay'in. Allah maɗaukin sarki ya hukumta kyautatawa cikin komai, kamar da Ubangiji subhanahu wataala ya hukumta kyautatawa a cikin zamantakewa da miji zai yi da matarsa, haka kuma idan Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara wato rabo ya ƙare, to Ubangiji subhanahu wataala kuma ya hukumta wato sakin da za a yi kuma sakin shi mai zamanto kyakkyawa ne. Wani abu da wasu mazaje suke yi, suna ganin wata gwaninta ce, suna biye zuciya, sai ga mutum idan ya saki mace an yi katari ta ɓata masa rai, shi kenan sai ya ɗauki kayanta yana watsi da kayanta. Kai ka ce ba shi ɗin ba ne ya je yana ta godo a wajen iyayenta, yana ta neman alfarma a yarje mishi ya arme ta, har aka tsala mishi sadaki, amma kuma bai ga tsadan sadakin ba saboda yana son ta a lokacin. To ai bai kamata ya mance wannan ba. Ya kamata idan har rabon ya ƙare kuma a yi rabuwa kyakkyawa, saboda abin da ya riga ya gudana tsakanin junan nan ai ba zai mantu ba har abada. Bai yiwuwa ka taɓa auren mace, duk irin yadda aka ce kun rabu, bai yiwuwa ka mance ta kamar baka taɓa aurenta ba, ba zai yiwu ba. Ballantana idan 'ya'ya suka gudana a wannan tsakani. Don haka Allah maɗaukin sarki ya ce au tasrihun bi ihsan, in kuma sakin su za a yi to a yi saki kyakkyawa. In zada talqatan ukhra, idan zai ƙara, wato in ya ƙara wani saki fa bayan biyu da suka gabata a battaha, to ya san cewa ya mata saki batti kenan, saki ba'ini kenan, wanda ya riga ya katse duk wata alaka ta auratayya da take tsakanin su, babu daman ya sake aurenta sai wani ya ɗanɗane ta. Wala yahillu lakum, Allah tabaraka ta'ala ce ku mazaje bayya halitta a gare ku an ta'khudhu mimma ataytumuhunna, ku kama wani abu daga abin da kuka ba su na sadaki, shay'an wani abu, ku ce a yanzu Wato tun da za ku rabu da mace kuma duk wani abin da kuka san kun ba su tun daga sadaki, wasu mazajen maza ka ga hatta wani abin da suka ba matarsu na kyautatawa haka, wata kyauta, in rabuwa ta zo shi kenan sai ga namiji yana ƙwace abu. Wani ya sayi ma matar shi tele, ya gyara wa matar shi wani kwafes ɗinta ko wani abu, shi kenan sai ce ai shi kenan shi sai an maida mishi kuɗin shi. Wannan kankanci ne. Addinin Musulunci addinin karamci ne, bai yarda da haka ba. Allah tabaraka ta'ala ya ce wala yahillu lakum, bai ya halitta a gare ku ya ku mazaje, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna, ku kama daga abin da kuka taba ba su, shay'an, wani abu. La yajuzu lirrajuli, bai halitta ba ga namiji, an yutalliqa imra'atan, ya saki mace, wa ya'khudhu shay'an, wa ya'khudha shay'an, kuma ya zo ya kama wani abu, min mata'iha, daga ainihin kayanta, wani abin da ya san ya taba siya mata, shikenan sai ya ce yanzu tunda rabuwa za su yi, amshi abin zai bai kamata ba. Allazi a'talaha, wanda ya bata, qablu, kafin wato rabuwa, illa an ya khafa alla yuqima hududallah. Wato sai dai fa idan shi mijin da matar dukkansu gaba ɗaya suna tunanin cewa kai, yadda tsakanin zamantakewansu ya riga ya gurɓace, ba za su iya tsaye da dokokin Allah a tsakaninsu ba. Mijin ya riga ya ga cewa macen ta gundure shi, ita ma macen wato mijin ya ishe ta. Don haka sun gwaji zuciyoyinsu, sun tabbatar da cewa ba yadda za a yi su iya komowa su yi zama mai kyau a tsakankanin junansu. An gane? Wato illa an ya khafa, sai dai in su ma'auratan suna jin tsoron Allah yuqima hududallah, su gaza tsaye da dokokin Allah, ko sun koma da juna ma ba za su yi zaman alkhairi ba. Illa iza kana sababu talaqi, sai dai in ya kasance sababin da ya kawo rabuwar matsakaninsu annahuma khafa, cewa su duka tsoro suke ji, min annahuma la yuqima hududallah, akan cewa su ba za su iya tsaida dokokin Allah ba, ma'ana ba za su iya kiyaye alfarman da Ubangiji subhanahu wataala ya shimfiɗa a shari'arsa na zamantakewa ba. Suna gudun in ma zaman za a ci gaba da yi fa, to zaman ba mai daɗi ba ne. Kowanne zai riƙa cutar ɗan uwan shi ne, miji zai riƙa cutar matar shi, zai riƙa zaluntanta, ita ma ba za ta yi biyayya ga ainihin mijinta ba. To kaga miji ya zalunci matar shi azaba ce a wajen Allah, mace ta kiwa mijinta biyayya azaba ne a wajen Allah. Kaga kenan dokan Allah ta kawo tsakanin su kenan. To in suna jin irin wannan tsoro ne, fa in khiftum, Allah tabaraka ta'ala ce to ku ma'aurata in har kuna jin tsoron Allah yuqima hududallah, wato fa in khiftum, ku wato a ku alwalan na maza da mata, namiji da mata, idan kuna jin tsoron Allah yuqima hududallah, ma'auratan nan su gaza tsaye da dokokin Allah, fala junaha alaihima, babu laifi tsakankanin su, fi maftadat bi, cikin abin da macen ta fanshi kanta da shi. To kuma zancen hukuncin khul'u kuma ya shigo. Wato khul'u shine wato miji idan ya fiye cutawa matarsa, yana musguna mata, yana mata izaya, ko da yaushe in ta yi hushi ko ta yi yaji ana ba ta haƙuri a dawo da ita, shi kuma bai taɓa ɗaga mata ƙafa ba daga ainihin cutar da ita da yake ta yi. To macen nan tun tana haƙuri har ta kai inda wato haƙurinta ya ƙare ya tike, su ma masu ba ta haƙurin, masu dawo da ita ɗin, su ma suka ga kai lamarin ya gundure su. To a wannan lokacin macen nan shari'a ta ba ta dama ta nemi fansa ga mijinta, ta ce wane dan Allah ina neman wata alfarma a wajenka. Ce to faɗi in ji. Sai ta ce to so nake na maida maka sadaki na da ka biya, ka sallame ni in samu kaina, saboda ba zan iya ci gaba da zama tare da kai ba, saboda ga yanda lamarin yake ta kasancewa. To idan ya aminta da haka, bai nemi ya lallashe ta ko su sulhunta ba, sai ya ce to shikenan kawo mana. To sai macen ta ɗau wani abu na daga kuɗi ta ce to gashi. Menene ne?
Daga bambara.
Nake ga ya daidaita haka, a bar shi haka.
Sai macen ta ɗauki wani abu na kuɗi ko wani kaya, sai ta ce gashi. Misali, da ta nemi wannan alfarma sai ce to ya amince, sai ta kunce wato harshen zaninta, sai ta fidda wani kuɗi. Shi jika 50 ya biya sadakinta, yana tsammanin jika 50 ce, ashe jika 5 ce kawai ta kunso a hannunta, ta ce gashi, sai ya tara hannu ya karɓa, shi kenan. Babu daman yanzu dan ya ga cewa jika 5 ce, ah yo ni jika 5 na biya, ai jika 50 na biya, a'a shi kenan, tun da ya karɓa kamar ya karɓi jika 50 ne. An gane ko? Saki ya riga abu, wannan hulku ne, kamar ya mata tuɓe kenan. Kuma wannan in ya afku matsayinsa saki ne wanda kuma babu komai a ciki, saki ɗaya ne an babu komai a ciki. An gane shi ne mai risala ya ce wal khul'u talqatun la raja'ata fiha. Shi khul'u saki ne guda ɗaya amma babu komai a ciki. Kowa ya san cewa saki ɗaya akwai komai a ciki kamar da muka magana a baya. Amma in saki ya abku ta irin wannan fuska, mace ta ɗau wani abu ta fanshi kanta, to shi kenan, sawa'un abin nan da ta ba da ya yi daidai da sadakin da mijinta ya biya, ko ya fi abin da ya biya, ko ya kasa ga abin da ya biya, tun da yadda shi sai da ta ce tana neman alfarma ta maida mishi sadakin, ya ce ya amince. Sannan kuma ta ɗauki abin da ta ɗauka, kai ko jika ɗaya ne ta bashi, shi kenan, kamar ya amshi sadaki ne. Shi kuma amshi sadakin nan saki ne, ba a buƙatar masa ya buɗe baki ya ce na sake ki. Karɓan wannan da ya shi kenan saki ne. Sakin kuma shi kenan, tun daga ran nan ta nisanta gare shi, babu daman wato ya kome da ita sai dai sabon aure. To in kuwa Allah ya jarabce shi yana santa da sabon armen, to ya shirya sai an gasa shi aiko, shi ma ya sani. Don haka fala junaha alaihima, babu laifi a tsakankaninsu, babu laifi a kansu su maza, wato ainihin ma'auratan, fi maftadat bihi, cikin abin da macen za ta fanshi kanta da shi. In kana rajulu la yuridu talaqa imra'atihi, idan namiji ya kasance bayya bukatan sakin matar shi, wal mar'atu nashazat, macen kuma ta kiya ta da kayan baya, wa abatil baqa'a ma'a zawji, ta ki ta ci gaba da zama tare da mijinta, hatta ta haƙaƙa, har suka kai da shi mijin da matar dukan suka tabbatar da cewa annahuma ajaza an iqamati hududillah, cewa sun riga sun gaza fa daga tsaye da dokokin Allah. Wannan zaman da ake yi zama ne wanda zai iya jawa kowa azaba daga cikin su. Fa yajuzul khul'u, to a wannan lokacin khul'u ya halatta, shine mace ta nemi ta fanshi kanta, an taftadi al mar'atu, mace ta fanshi nafsaha kanta, min al ba'li, daga mijinta, bil mali, da dukiya, sawa'un as-sadaqa, ya ce duk ɗaya ne, a'a adadin sadakin da ya biya ni ranar da ya arme ta ta maida mishi, au aqalla, ko kasa kasa da ainihin sadakin, au aksara, ko abin da ya fi sadakin, inda ya karɓa shi kenan ya sake ta. Hadha huwa sababu fil khul'i, wannan shine sababi a cikin hukuncin wato khul'i na asali. Ja'at ihda sahabiyat, wato wata sahabiya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yanda yake da sahabbai maza haka yake da sahabbai mata. Dukkan waɗanda suka musulunta a zamanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma suka zauna tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, maza ko mata, dukkan su sunan su sahabbai. To wata sahabiya ce ta zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa kanat salihatan, kuma ta kasance mutumiyar kirki ce. Qalat lahu ya rasulullah, da ta zo ta ce ya ma'aikin Allah, ana zauji la anqimu minhu dinan, mijina dai ya rasulullahi wallahi bana tuhuman addininsa. Ina da miji da yadda ka sani ya rasulullah, mijin nawa kuma ba dai daga ɓangaren addini ba, na yarda da shi ta fuskar addini, bana tuhuman addininsa, ba da korahi ta ɓangaren addinin shi, wala shay'an, kai kuma ba ni da wata matsalar komai tare da shi, bai da matsalar komai. Wa yaqumu bil wajibi alaihi, macen ta riƙa ba da shaida a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace ya ma'aikin Allah, wallahi mijina yana ba da wato wajibi da Ubangiji subhanahu wataala ya dora masa, illa anni lam a'id uhibbu, sai dai wata matsala ce, wallahi yanzu na ji ba na son shi. Haka ta zo ta gaya manzo Allah, saboda sahabbai ba sa ƙarya. Tace wallahi ya ma'aikin Allah, wato sahabinka wani mijina mutumin kirki ne,
Ban tuhume shi ta fuskan addinin shi ba, kuma ban da matsalar komai da shi, bai cuta min, bai min komai, sai dai yanzu wallahi ba na son shi. Qala laha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, mas sababu fi zalika, me dalili akan haka kawai da kika ji ba ki son shi? Qalat, sai ta ce, la shay, ba komai ya Rasulullah, illa anni ra'aytuhu muqbilan. Tace kawai ya ma'aikin Allah, wata ran na gan shi ya taho, yana tahowa ma'a ashabihi, tare da abokansa. Fa nazartu ilaihi, sai na kalle shi a tsakankanin abokansa, fa iza huwa aktsaruhum, sai na ga shine mafi gajartan su, shine kuɗin daga cikin su, wa aqbahuhum, kuma shine mafi munin su. Naga duk abokan sun kere shi a tsaye kuma sun fi shi kyau. Sai na ji bakin ciki a zuciyata cewa mijina ya zama to shine gajere duka a tsakanin abokan shi, kuma shi ya fi su muni, kowa ya fi kyan fuska da tsari. Wa aqbahum wajhan, ya fi su wato mummunan fuska. Walakin ma ra'aytu fihi shay'a yunkaru. Tace amma ya Rasulullahi, wallahi ni dai ban ga wani abu da ake ki a tare da shi ba in ba wannan ba, illa anni la abqa ma'ahu, sai dai wallahi ba zan iya ci gaba da zama tare da shi ba. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a sadaqaki bima, shin lokacin da ya biya sadakin ki, lokacin da zai armen ki, dukiya ce ya baki a matsayin sadaki? Qalat na'am. Tace eh ya Rasulullah, asdaqani bi hadiqati nakhli. Tace ya Rasulullah, wallahi wato garka ta dabino ya bani, ya min sadaki da shi. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, taruddina ilayhi hadiqata, zaki iya maida mishi garkar shi? A rage abin yayi yawa. Zaki iya maida mishi garkar shi? Qalat na'am, sai tace eh ya Rasulullahi, wa azidu alaiha, in ma ka ce a ƙara wani abu zan ƙara. Qala sallallahu alaihi wa sallama, sai ma Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ruddi ilaihi hadiqatahu, kuma ya mishi da ainihin wato garkarsa. Fa raddat al hadiqata, sai ta maida garkan ila zauji, zuwa ga mijinta, wa tulliqat, sai aka sake ta. Hadha huwa al-aslu fil khul'i. Maulana Sheikh radiyallahu anhu ya ce wannan shine asalin mas'alan khul'in magaba ɗaya ya shigo cikin addinin musulunci. Aka fahimci cewa akwai wani abu da ake kira khul'u, wato akwai wata dama da mace idan ta ga cutarwa ta yawa ƙarƙashin mijinta za ta iya nemi fansa ta fanshi kanta. To amma babu tilas a gane, babu cewa macen idan ta nemi mijinta ya ba ta dama ta fanshi kanta da sadakin da ya biya ranar armenta, babu dole akan cewa mijin dole sai ya yarda da wannan, a'a, an gane. Amma idan har ta nemi alfarma haka kuma sai ya ce to yana shirye, to fa duk abin da ta bashi kuma shikenan. In ta bashi daidan sadakin da ya biya ranar farko ya yi sa'a, in ta ƙara mishi to, in kuma ta rage daga wannan in da ya karɓa to shikenan, hulɗu kenan. Sawa'un kuɗi ne ta bashi ko wani kayan ɗakin ta ne ta ɗauka ta ce wallahi ni zan iya bar maka ko tele na ko wani abu inda zaka karɓe shi a matsayin sadaki, shikenan ka sha min lafiya. In dai ya riga ya karɓa shikenan. Ko da misali sai ya karɓi telen nan, an jima ba kunna ta ba, sai ya kai ta wajen masu abin ya kunna, abin bai yi ba, sai aka ce kai wannan telen ai ta mutu gaba ɗaya, oho, tun da ya karɓa shikenan. Tilka hududullah, ai al-ahkam al-mazkura. Allah tabaraka ta'ala ya ce wancaninka dokoki ne fa na Allah tabaraka ta'ala, fala ta'taduha, kada ku kuskura ku ƙetare ta. Wa man yata'adda hududallahi, duk mutumin da wato duk waɗanda suke ƙetare iyakokin Allah da dokokinsa, fa ulaika humuz zalimun. Allah tabaraka ta'ala ya ce waɗannan su ne azzalimai, su kuwa azzalimai ba sa rabauta, innahu la yuflihu zalimun. Na'am.
نعم. فإن طلقها فلا تهل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
فإن طلقها فلا جناح له فلا تحل، فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، Wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Allah tabaraka ta'ala bayan ya ce at-talaqu marratan, shi dai fa saki wanda shari'a take lissafi da shi kuma take ba da daman miji ya kome da matarsa, saki ɗaya ɗaya ne har guda biyu. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Bayan saki biyu fa, ko a riƙe mace riƙo kyakkyawa ko kuma a yi sake ta suɓuce. In an yi na uku fa shikenan. Shine Allah ya ce fa in tallaqaha. To idan mijin yayi sakaci ya sake ta ba'da tintaini, bayan saki biyu da suka gabata, fala tahillu lahu, ba za ta ƙara halitta a gare shi ba min ba'du, bayan saki na uku, hatta tankiha zawjan ghaira, har sai ta auri wani miji daban, sai wani namiji ya arme ta. Wa ya ta'uha, bayan ya arme ta, armen kaɗai bai wadatar ba, sai ya take ta, sai ya kwanta da ita, kamar fil hadith allazi rawahu shaykhani, kamar da ya zo cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Yurwa anna imra'atan min as-sahaba jamilatan, ana rawaitowa cewa wata mata daga cikin matan sahabbai, wata mace kyakkyawa, ja'at ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalat, sai ta ce ya ma'aikin Allah, inna zawji tallaqani salasan, mijina fa ya sake ni saki uku, wa batta, ya min saki nan yankewa gaba ɗaya, shine battu, wa batta talaqi, ya yanke saki na gaba ɗaya, ma'ana sakin da babu komai a ciki. Ta zo tana koke a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tazawwajani rajulun akhar, tace ya ma'aikin Allah, na zaman idda na ƙari, sai wani namiji daban ya zo ya aure ni, fa wajadtuhu la yaqdiru an ya'tiyani, sai na same shi ba cikakken namiji ba ne, ba shi da ƙarfin mazakunta da zai iya biya min buƙata. Fa inna ma ma'ahu, ta yi alkunya, amma duk tare da haka ta bayyana bukatanta a wajen manzon Allah, ta ce domin abin nan da yake tare da shi, ma'ana wato mazakuntarsa, mislu hudbati thawbi, kamar tsohon tsumma ne, ma'ana bai da intishari. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce turidina al-auda ila az-zawj alladhi abatta talaqaki, so kike ki koma wajen mijin nan da ya miki saki uku bayan wannan ya arme ki kenan? Tace eh. Sai annabi ce la, ai bai yiwuwa, ba zai yiwu ba ki koma gare shi ba, hatta ta zuƙi usailata, har sai kin ɗanɗani azumuwar tasa, shi mijin da ya arme ki. Wa ya zuƙa usailataki, shi ma sai ya ɗanɗani zumuwarki, ma'ana sai ya tara da ke, kin san shi ya san ki, yani aljima. Sannan kuma ko da haka ɗin ya kasance, ba wai shi kenan daga haka ya kasance shi kenan sai a tilasta shi a ce ya sake ki, a'a, sai dai in Allah ya kawo ƙarshen zama. Fa atat fil ghadi, sai macin ta tafi washe gari, sai ta dawo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qalat li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ta faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace waqa'a ma kunta taqulu li, tace ya makin Allah, abin nan da ka faɗa min cewa sai ya dandane zumuwa ta nema sai na dandane zumuwar shi, wannan abun Allah ya yarda ya faru jiya da dare, ma'ana mun sadu, zaqa minni wa zuqtu minhu, ya dandane ni na dandane ta, na dandane shi. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kazzabaki qawluki al-awwal, ai maganan ki ta farko ita ce ta ƙaryatar da kai, ke da kika ce abin nan da yake tare da shi kamar tsoho tsumma, ya aka ya tara da ke kuma? Maganar ki ta farko ce kika yi inna ma ma'ahu mislu hudbati saubi, kika ce abin nan nashi kamar tsohuwar tsumma ne, ya aka ya tara da ke? Fa mana har Rasul sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya hana ta min al-audi ila zawji al-awwali, zuwa miji na farko. An gane ko? Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Wa zawju sani allazi idda'at annahu ajizun an al-jima'i, miji na biyu kuma wanda shi ita macen ta kawo koken cewa magijiyi ne daga ainihin tara da mata. Qala ya Rasulullah, ya ce ya makin Allah, ma akzabaha wa qala ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, ma akzabaha, mamaki da ƙaryar wannan matar. Shi haka ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inni anfuduha ka nafdil adimi faja'a bi waladaini. Wato sai ya ce Ni nakan motsa ta ita wato wannan mace, ma'ana ya nuna cewa macen dai wato ta faɗi abin da ba gaskiya ba, ya nuna cewa shi ya fa yana da ƙarfi yana saduwa da ita. An gane? To shi kenan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙi ba ta daman ta rabu da wannan miji, ballantana ta koma ga ainihin mijinta na farko. Shi kenan ta yi ta zaman haƙuri haka nan. Fa ja'a bi waladaini waladathuma lahu, sai ta zo da 'ya'ya guda biyu waɗanda ta haifa masa. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadha waladani, wa'annan 'ya'yan naki guda biyu ashbahu bi abihima, wallahi sun yi kama da ubansu, min al-ghurabi bil ghurabi, fiye da hankaka da hankaka. Wa hiya kanat tuhibbu al-auda, ita macen nan da bata gushe ba tana neman kome zuwa ila zawji hal awwali, zuwa mijinta na farko. Fa mana har rasulu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ta. Fa atat fi zamanin Abi Bakr, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ida rayuwarsa ya wafati, bai ba ta daman ta sake komawa ba. Shikenan zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana khalifa, ta sake zuwa tana neman wannan buƙatar. Fa mana'aha Abubakar, sai Sayyidina Abubakar shi ma ya hana ta. Fa atat fi zamanin Umar, ta zo a zamanin Sayyidina Umar. Fa qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce hadartu maji'aki lir rasul sallallahu alaihi wasallam, ina nan fa lokacin da kika zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala Abi Bakar, kuma ina nan sa'ilin da kika zo wajen Abubakar da wannan koken guda ɗaya. Wala in aradti al'auda ila zawjiki al-awwali, wallahi in kika sake komowa guna da bukatan cewa kina son ki koma zuwa ga mijinki na farko, la arjumannaki, sai na sa an jajjefe ki. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsaurara wannan hukunci ne saboda a san shanin aure shani ne wanda yake mai girma, ba abu wanda za a yi wasa da shi ba. In an duba ai macen ba wai ita take da laifi ba cikin wannan hadisi, yadda hadisi ya nuna mana, tunda cewa aka yi mijinta ya sake ta saki batti, ya mata saki uku, ya yanke alakan aure gaba ɗaya tsakaninsu, ya sake ta. To watakila shi wancan tsohon mijin shi ma yana son ta, tana yiwuwa akwai wasu alamomi da wasu isharorin da take gani kuma bata gamsu da wannan sabon miji ba, shi yasa ta kafu take son ta sake koma ta samu damar da za ta koma wajen mijinta na farko. Amma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake son yayi wa mijin farko ukuba da ainihin abin da ya aikata. An gane cewa ya san yana son ta, me yasa ya sake ta sake uku? An gane? To kuma ita ma macen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana son ya nuna mata cewa ta yi haƙuri da wannan mijin da Allah maɗaukin sarki ya sa shi ne ainihin rabonta yanzu. To amma misali da ta zo da koken cewa shi mijin nan ba namiji ba ne, bai iya biyawa ainihin mata buƙata. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin mu'jiza da Allah maɗaukin sarki ya bashi sai ya fahimci cewa macen ta ɗan sa wata magana a ciki ne don dai a bata dama ɗin. Tana yi wa mijin ya zama na ba shi da ƙarfi sosai, amma kuma ba wai kwata-kwata ya rasa ƙarfin ne. Domin da misali i'tiradi ne ya same shi kwata-kwata bai da intishari, bai iya biya ma mace buƙata, bai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ta ci gaba da zama tare da shi. Saboda abin da ke rubuce a cikin shari'a shine cewa idan namiji yana tare da matarsa suna zaman arme lafiyar su lau, suna ta hayayyafa, sai kwatsam sai Allah maɗaukin sarki ya kawo ibtila'i, namiji sai ya ji kawai shi ba namiji ba ne. Allah ya kawo mishi wani irin rauni, shikenan wannan raunin nan suke ta neman magani, macen tana ta haƙuri tana haƙuri, lokacin da ta ga in ta ci gaba da zama haka fa abin na iya jawo mata wata fitina, sai ta kai ƙara wajen alƙali. Shari'a ta bata wannan dama, kuma ba tonon asiri ba ne. In ta kai ƙara wajen alƙali, alƙali zai kira mijin ya tambaye shi fi sabilillah, domin Allah ga yamin gaskiya. Idan yayi ikirarin haka din ne, sai alƙali ya sa musu ajali na shekara ɗaya, ya ce to na baka shekara guda ka je ka nemi magani duk inda za ka samu, ke kuma ki yi haƙuri da shi har tsawon shekara. Shi kenan macen ta ci gaba da zama tare da shi a cikin gidan shi, shi kuma ya je ya nemi magani. In Allah ya sa kafin shekara ko kuma a daidan shekara Ya samu lafiya, ya take ta, ya kwanta da ita, ta gamsu, ba su ma koma wajen alkali ba, alhamdulillah. In kuma suka koma suka ce to alkali, Allah ya ƙara maka nasara, Allah ya sa buƙata ta biya, shikenan. To in bayan shekara guda namijin nan da bai gushe ba, yana nan yanda yake, macen sai ta sake koma wajen alkali, alkali sai ya kira mijin: to matarka dai ta sake komowa, ta ce bayan shekara gudan nan da na baku har yanzu baka take ta ba. Sai ce wallahi ana ta neman magani, har yanzu da ba a dace ba. To a wannan lokacin alkali na da yancin da zai rubuta mata takarda ya sake ta. Saboda shi addinin musulunci yakan daɗe ainihin kafar ɓanna ne. Mace ce tana da sha'awa. Kar mu manta sai na Umar ya taɓa tambayan diyar shi sai da Hafsa, ya ce ke yata matar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wai har tsawon kwana nawa ko sati nawa ko wata nawa mace take iya haƙuri tana buƙatar mijinta kusa da ita kuma bata samu biyan buƙatanta ba? Sai da Hafsa cikin jin kunya ta ce wallahi wata 3. An lura ko? Shi kuma dalilinsa zamanin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu khalifa ne adali, ya kasance an ce bayya bacci da dare, kullum yana bin kwararo kwararo na Madina, yana neman labari, yana wato ainihin bimbini ko ya ji ko kuma ya ga wasu da suke cikin matsala wanda suke kuka da ainihin khalifancinsa. To haka yake kullum, saboda yana son ya yi adalci, ya san bukatun mutane kuma ya tabbatar musu da ainihin bukatunsu. Wata ran sai ya riƙa jin wani gunguni a cikin wani gida, sai ya zo ya kara kunnensa, sai ya ji wata mace ce wato tana waƙa, tana bayyana damuwar zuciyarta a cikin wannan waƙen. Shikenan da gari ya waye sai ya ce, ya ba da kwatance, ya ce a je wancan gidan a kiro mishi matan gidan. Macen sai ta zo fada, sai na Umar sai ya tambaye ta, jiya da dare na ji kina yin wani gungune haka kamar wani waƙe haka, ina jin wasu kalmomi masu nauyi a cikin maganganunki, me ya faru? Sai ta ce wallahi mijina wato ka tura shi daga cikin sojojin musulunci sun tafi su yi aikin Allah, yau watanni ina buƙatar shi kusa da ni, shahawata tana motsawa kuma ban da yadda zan yi, shine sai nake yin wannan waƙe ina ɗan hutar da zuciyata. Amma a cikin waƙen tana cewa in ba dan tsoron Allah ba da ta kawo namiji ya motsa mata wannan gado. To shikenan sai na Umar radiyallahu anhu sai maza maza ya ce sojojin da suka tafi, ma'ana waɗannan tawaga wanda mijinta yake ciki, ya ce maza su dawo. Aka dawo da su. Tun daga nan sai kafin haka kuma kafin su dawo sai na Umar ya tambaye diyar tashi, matar manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, sai da Hafsa, sai ta bashi amsa cewa lalle mace inda ta yi wata 3 lalle kam hakurinta ya kusa tikewa gaba ɗaya. To sai na Umar tun daga lokacin sai ya zamana a matsayin a tsawon khalifancin shi in ya tura wato mutane wata mission ta musulunci, to daga inda suka yi wata 3 shikenan sai ya ce su sauko, sai wasu kuma su yi abin nan su karɓe su. To kenan idan misali miji Allah maɗaukin sarki ya kawo mishi ibtila'i bai iya biya wa ainihin matar shi buƙata, idan ba raba su ba ai kaga fitina za ta afko. To kenan wannan shi ya nuna cewa maganar da macen ta yi na cewa shi namijin nan ba shi da ƙarfi ko kuma ba namiji ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya fahimta a cikin magananta ba wai kwata-kwata bai da lafiya ba ne, a'a tana yiwuwa wato shi bai iya biya mata buƙata kamar yadda mijinta na farko yake biya mata buƙata, shine abin da yasa take buƙatar wato in ya sake ta shikenan sai ta koma ga ainihin gidan mijinta na farko. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bata wannan daman ba, kuma gashi har sai suka samu 'ya'ya guda biyu. Kaga kenan da samsam bai iya biyan bukatanta ne, ai kaga da ba za su samu wannan haihuwan ba. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la'anallahu muhallila wal muhallala la. Allah madaukin sarki ya la'anci mutumin da in ya ji wani ya saki matarsa saki uku, an gane, zai je ya shiga zawarcin macen ya aure ta domin ya sake ta don ya halitta wa mijinta ya sake ta, ko da sanin mijin ko ba da sanin shi ba, ko da haɗin bakin ko ba da haɗin bakinsa ba. Sannan ce kuma Allah ya la'anci Shi ma mijin wanda yake haɗa baki da wani namiji ya ce je ka ka auri wancan macen, amma kuma ka zauna tare da ta na tsawon sati guda ko sati biyu ka sake ta don in sake arminta. Dukansu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa su cikin tsinuwa. Ba yi, haramun ne. Idan namiji ya saki matar shi saki uku, ba za ta sake halitta a gare shi ba hatta tankiha zaujan ghayrahu, kamar da Allah madaukakin sarki ya faɗa. In wani ya arme ta, ya kwanta da ita, Allah maɗaukin sarki ya kawo wani dalili na rabuwa, to a wannan lokacin zai iya sake komawa ya arme ta ba tare da ya haɗa baki da sabon miji, ba tare da cewa shi ya iza shi ba, ba tare da cewa bayan ya ji ya arme shi ya je ya bashi magana ko ya bashi kuɗi ya ce dan Allah ka saka min wannan macen ba. To amma malamai suka ce idan misali matar tana buƙatan komawa gidan mijinta, kuma ta riga ta san cewa babu daman mijin ya sake armenta tunda ya sake ta sake uku, shikenan tana cikin zawarcin nan sai ma wato zawaru da suka fito mata sai ta zaɓi guda a ciki ta arme shi, amma fa ita ta san cewa ita bata arme shi ba dindindin wai dan su zauna har abada ba. Ita kwaɗayinta burinta ta sake koma gidan mijinta na farko, amma bata giya ba su haɗa baki da mijinta na farko ba, ba su yi complice ba. Sannan kuma bata sanar da wannan sabon miji ba cewa fa ni ka sani in ka aure ni fa sai ka sake ni don in koma gidan mijina. A'a, ta bar wa zuciyarta wannan. Shi kenan ta yi arman, an yi auren, ya kwanta da ita, ita kuma sai ta tada ainihin tambotsai kawai, ta rikice mishi, ta rikita, ta rikirkita zamantakewa har ya kai ya gaza haƙuri ya sake ta. To shikenan wannan bata shiga cikin tsinuwa ba, domin bata haɗa baki da kowa ba, bata haɗa baki da tsohon miji ba, bata haɗa baki da sabon miji ba, kuma ba wani ya bata wannan mission ba, ita ce ta san bukatan ta kenan kuma ta barwa zuciyarta. In ta yi wannan Allah ya bata nasara kuma sabon mijin ya sake ta, shikenan sai ta mijinta sabo ya tsohon ya fito sai ta sake koma gidan shi, bata shiga cikin wannan tsinuwan ba, kuma armen su ya inganta. Wa hiya kanat tuhibbu al-auda ila zawjiha al-awwali. To ashe na abin nan. To fa in talaqaha, Allah tabaraka ta'ala ya ce to haka ne, idan mijinta na biyu ya sake ta bayan na farko ya mata saki uku, Allah maɗaukin sarki ya kawo mata manemi aka yi arme, shi ma sai Allah ya kaddara rabuwa kuma sai suka rabu, fala junaha alaihima, babu laifi a tsakanka wato a kansu, ba laifi a kansu shi mijin da kuma tsohon mijin da kuma ainihin macen, an ya taraja'a su sake komowa zuwa ga arme sabo. An gane ko? In zanna an yuqima hududallah, in dai suna kyautata zaton za su yanzu sun gyara halayensu, abin da ya wakana ya zama musu darasu, in suna tunanin cewa za su iya tsaye da dokokin Allah yanzu kowa a radu ta hori kurma, kowa ya san wato zafin rabuwa. To in suna ganin cewa yanzu in Allah ya kaddara suka auri juna yanzu, wato kowa zai kyautatawa dan uwansa ya biyayya ƙarƙashin dokar Allah tabaraka ta'ala, to shikenan babu laifi tsohon mijin ya sake komowa ya nemi armenta, in an bashi a sake sabon armi. Wa tilka hududullahi, Allah tabaraka ta'ala ya ce kyananka wa'annan abubuwan da ake ta ambata muku dokoki ne fa na Allah, yubayyinuha, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake bayyana shi liqaumi ya'lamun, ga mutane waɗanda suka sani. Na'am. Lokacin? To, masha Allah.
Gaishe ka ya cika kar alƙibla alƙaulaki sashe gun.